Shin ka taɓa tunanin wani yaro da aka haifa a ƙasar Ingila wanda yake da asalin Faransa, Najeriya, Algeria zai zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Turai ke fafatawa domin su saye shi? Michael Olise ba kawai ɗan wasa ba ne, hazaƙa ce, natsuwa ce da kuma misali na yadda haƙuri da aiki tuƙuru ke canza rayuwa. A cikin wannan bidiyon za mu kalla cikakken tarihi akan shahararren ɗan wasan wannan lokaci, wato Michael Olise, yadda ya fara wasan ƙwallon ƙafa, irin ƙalubalen da ya fuskanta, yadda ya zama tauraro da kuma dalilin da yasa ake ganin yana da makoma mai kyau a duniyar ƙwallon ƙafa. Idan ka kasance kana son irin wannan bidiyoyi, to kada ka manta ka yi subscribing a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira, ka danna ma wannan bidiyo liking. Ni ne Nuruddin Lawal nake cewa mu je cikin bidiyon. Farkon rayuwarsa. An haifi Michael Akpobi Olise a ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2001 a birnin London na ƙasar Ingila. Abin da ya sa tarihinsa ya bambanta da na saura shine asalinsa. Olise ya kasance mahaifinsa ɗan Najeriya ne, mahaifiyarsa kuma 'yar asalin Faransa da Algeria ce. Saboda haka Olise yana da damar buga ma ƙasashe da yawa wasa a matakin ƙasa. Tun yana ƙarami ya kasance yana da matuƙar son ƙwallon ƙafa. Yawancin lokutansa ya kasance yana amfani da su ne wajen atisayen ƙwallon ƙafa, ba irin sauran wasannin yau da gobe da aka saba ganin yara suna yi ba. Kuma tun a lokacin mutane da dama suka fara lura cewa yana da wata baiwa ta musamman, musamman a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Yadda ya fara harkar ƙwallon ƙafa. Kafin ya zama sananne, Olise ya kasance ya samu horo a makarantun koyon ƙwallon ƙafa daban-daban. Ya taɓa kasancewa a makarantar horar da matasa ta Chelsea. Daga baya ya yi lokaci a makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Har ila yau ya samu horo a Arsenal. Sai dai babu ƙungiya ɗaya da ta bashi damar ci gaba da taka mata leda. Ga mutane da dama wannan yana iya zama wani abin koma baya, har ma mutum ya sare akan burin shi, amma Olise ba haka yayi ba. Olise bai yi ƙasa a gwiwa ba. Daga baya ya shiga makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Reading, inda kuma a nan ne rayuwar shi ta fara sauyawa, tashi da kuma fara zama tauraro a Reading. A makarantar Reading ne Michael Olise ya fara nuna cikakkiyar baiwarsa. Ya fara bugawa babbar ƙungiya wasa yana da ƙarancin shekaru. Abu mafi muhimmanci shine irin yadda yake sarrafa ƙwallo. Olise ya kasance yana iya wuce 'yan baya cikin sauƙi, kuma ya kasance yana iya yin dogon passing mai kyau. Ya kasance yana iya ƙirƙirar damar cin ƙwallo a lokutan da ba a yi tunani ba. A kakar wasa ta 2020 zuwa 2021 ya zama ɗaya daga cikin mafi kyawun matasan Championship. A wannan shekara ya taimaka wajen zira ƙwallaye da dama tare da bayar da taimako da yawa, wato assist. Saboda irin wannan bajinta ya lashe kyautar mafi kyawun ɗan wasa na Championship, kuma a nan ne manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suka fara bibiyar shi. Komawarsa Crystal Palace. A shekarar 2021 Crystal Palace ta saye shi. Da farko mutane da dama sun yi tunanin cewa zai ɗauki tsawon lokaci kafin ya saba da gasar Premier League, amma ba haka ba ne. Olise a duk lokacin da aka bashi dama ya kasance yana nuna abin da zai iya yi a fili. Ya kasance yana bada assist masu kyau da ɗaukar hankali, kuma ya kasance yana cin ƙwallaye masu ƙayatarwa, kuma yana sa masu kallo su ji daɗin wasansa. A hankali ya zama ɗaya daga cikin manyan fitattun 'yan wasan Crystal Palace, kuma a wannan lokaci ne manyan ƙungiyoyi irin su Chelsea, Manchester United da sauran manyan ƙungiyoyi suka fara nuna sha'awar sayansa. Shin me yasa Michael Olise ya bambanta? Akwai abubuwa da dama da suka bambanta Michael Olise da sauran 'yan wasa. Na farko, yana da ƙwarewar sarrafa ƙwallo cikin hili. Na biyu, ya kasance yana yin passing mai matuƙar kyau da inganci. Na uku, ya kasance ɗan wasa ne mai matuƙar hangen nesa. Na huɗu, ya kasance yana ganin damar da wasu ba su gani a lokacin da ƙwallo ta zo hannun shi. Na biyar, ya kasance ɗan wasa ne mai natsuwa sosai, ba kasafai yake shiga firgici idan ƙwallon na hannun shi ba. Saboda haka ya kasance yana iya yanke shawara cikin hikima da hangen nesa yayin da ƙwallo ke hannun shi. Matsalar raunuka. Duk da irin tarin baiwarsa, Michael Olise ya fuskanci tarin raunuka, wato injury, sau da dama. Raunin da ya samu ya sa ya rasa wasu muhimman wasanni da dama, kuma wannan ya rage masa damar nuna kansa a wasu lokuta. Sai dai duk lokacin da ya dawo daga rauni, Olise ya kasance yana nuna cewa har yanzu yana cikin fitattun 'yan wasa. Wannan yana nuna ƙarfin zuciya da kuma jajircewa. Komawarsa FC Bayern Munich. Bayan yin shahara da kuma fice a Crystal Palace, manyan ƙungiyoyin Turai suka fara fafatawa domin samun sa hannunsa. Daga ƙarshe ya koma FC Bayern Munich. Wannan mataki ya nuna cewa tafiyarsa tana ƙara girma. Yin wasa a Bayern Munich yana nufin fuskantar manyan ƙalubale, domin kuwa a can ake fafatawa domin lashe Bundesliga, kofin Jamus da kuma Champions League a kowace shekara. Olise ya nuna cewa yana da abin da ake buƙata domin taka rawa a irin wannan babban team. Rayuwarsa a wajen filin wasa. Michael Olise ya kasance ba irin dan wasa bane shi mai fitowa ya yi surutai a kafafen sada zumunta.
A'a, ya fi son aikinsa ya yi magana a madadinsa. Mutane da dama suna ganin cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi son natsuwa. Ya kasance yana mai da hankali wajen ɗaukar horo da ci gaba da inganta kansa. Abinda za mu iya koya daga gare shi kuwa shine rayuwar Michael Olise tana koya mana darussa da yawa. Na farko, kada mutum ya karaya idan an ƙi shi. Chelsea, Arsenal da Manchester City bayan ya samu horo a wurin ɗaukar horonsu, amma Michael Olise bai daina ƙoƙari ba. Na biyu, aiki tuƙuru yana kawo sakamako. Na uku, haƙuri yana da muhimmanci. Idan da ya yi saurin yanke ƙauna, da ba zai tsinci kanshi a matakin da yake a yau ba. Kammalawa. A yau, Michael Olise yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, har ma ana ganin suna da makoma mai kyau a nan gaba. Hazaƙarsa, nutsuwarsa, ƙoƙarinsa sun sa ya zama abin koyi ga matasa da dama. To amma tambayar a nan ita ce, shin kana ganin Michael Olise zai iya zama ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa a nan gaba? Ku rubuta ra'ayinku a comment section. Za ku iya rubuta mana tarihin wani ɗan wasa kuke so mu kawo muku a gaba, ko kuma wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce kuke so mu kawo tarihin ta a gaba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta da yin liking, sharing da kuma subscribing. Kada ku manta da danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin bidiyo kai tsaye za a sanar da ku. Ni ne Nuruddin Lawal daga Duniyar Fikira nake yi muku fatan alkhairi tare da fatan kasantuwar mu a bidiyo na gaba.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.
Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.
Fikira.